Abin da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na gayyata ta musamman da Allah ya aika masa, yana gida yana kwance, kawai sai mala'ika ya yi sallama, ya ce da shi, "Ka tashi ka shirya, za mu yi tafiya." "Ina za mu je?" Ya ce, "Za mu je wurin Allah ne." Allah bai taɓa yi wa wani annabi haka ba. Wannan shine tafiyar Isra'i da Mi'raji. Malamai suna cewa babu wani abu da za ka gani a tarihi da zai nuna maka gaskiyar wato matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin Allah kamar ka dubi abin da ya faru a lokacin Isra'i da Mi'raji. Kai ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar sauran mutane ba ne, mutum ne ba kamar mutane ba. Ubangiji fa Allahu Rabbul Alamin, in ka dubi girman da Allah yake da shi, kuma ka dubi matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa shi ma bawa ne fa, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma wannan abdin, Allah ya ce, "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina." Mala'ika ya zo ya ce masa, "Ubangiji ya ce yana gayyatar ka yau a cikin daren nan, kuma za ku gana da shi." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya fito, ba wanda ya sani. Suka fito bayan gari, ya bashi wani doki, ya ce masa, "Ka hau wannan dokin." Wannan doki babu irinsa, ballantana a ce za a kwatanta maka irinsa a hoto. Ba a taɓa yin irinsa ba. Lokaci ɗaya Allah ya halicce shi, kuma da ya gama aikinsa aka ɓoye, ba a sake yin irinsa ba. Sunan dokin Alburak. Ya fi alfadari, amma bai kai asalin doki girma ba. Allah ya halicci wannan dokin ne saboda wannan assignment ɗin na rana ɗaya, kuma yana gamawa ya ɓace. Aka kawo shi, manzan Allah su salama ya hau kansa, suka tafi da mala'ika Jibril, suka haɗu a can a masallacin Baitul Maqdis a ƙasar Falasɗinu na yanzu da ka sani. Tsakanin Makka zuwa ƙasar Falasɗinu, wannan tafiyar idan za ka yi ta a irin wancan lokacin, tafiya ce fa ta wata 2 idan za ka tafi akan abun hawa irin nasu na wancan lokacin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan abun hawa na musamman, suka yi gudun da kafin kiftawa da bismillah, in ji Bahaushe, sai gashi a ƙasar Falasɗinu, kuma gashi a ƙofar masallacin Baitul Maqdis. Allah ya ɗaukaka masallacin da a nan ne ya fara tashi, ya fara da'awarsa sama da kowane masallaci, shine Almasjidul Haram. Allah ya zo ya ɗaukaka masallacin da ya gina da hannunsa, shine Almasjidun Nabawi, shine na biyu. Masallaci na uku shine Masjidul Aqsa. Amma wannan Almasjidul Aqsan, sai Allah maɗaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je shi ne shi ma a matsayin mai daraja, kuma a matsayin shugaba, ba a matsayin mai ziyara haka kawai na gama gari ba. Lokacin da yake Makka shine shugaba, da yake Madina shine shugaba a masallacinsa. Da ya je wancan masallacin ma, sai ya je zuwa na musamman. Duk wanda yake shugaba a masallacin a ranar ya sauka. Sai gashi a jikin masallacin ya ɗaure wannan buraƙar tasa. Sannan mala'ika Jibrilu ya ce masa, "Tafiya ba ta ƙare ba, sama za mu yi daga nan." Ya saba shi, ya goya shi, ya yi da shi tafiya irin tafiyar mala'iku. Wani zai iya cewa tafiyar da Alburak ya yi da shi daga Makka zuwa Madina, daga Makka zuwa Almasjidul Aqsa, ta yiwu jirgin sama a irin yanzu ko dai ya yi daidai da shi ko halama ya fi shi. To sai aka yi masa sama da irin wanda ya fi ƙarfin abin da ɗan adam zai iya kwatantawa na gudu na abin halitta. Sai Allah ya sa mala'ika ya saba shi, ya je da shi zuwa sama. Tafiyar da za a yi daga nan, daga Makka zuwa Palestine, kowane ɗan adam gama gari yana iya irin haka a yanzu. Amma wane ne zai iya tafiya daga nan ƙasa zuwa jikin bangon sama? Babu wani wanda ya taɓa yin irin wannan tafiya a cikin bil adama, kuma yana da rai da gangan jikinsa da ruhinsa, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kadai. Duk wanda kaga ya je sama a irin wannan tafiya, to sai dai wanda zai je da ruhinsa kamar sauran annabawa.
Bayan ya riga ya mutu. Ko kuma Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, shi kaɗai da Allah ya ɗauke shi, shi ma ba wurin zamansa ba ne, zai je sake dawowa a nan ya mutu a nan kamar kowa, kuma a binne shi a nan duniya. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sai Allah ya sa aka yi masa wannan ɗaukaka, ba don saboda mutuwa ba, ba don saboda komi ba, sai don saboda ɗaukaka da daraja. Mala'ika ya saba shi kawai, sai suka tafi zuwa sama.